Idan sunan mahaifiyarka Maryam aka zo ana Maryam, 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 eh Maryam, eh Maryam, Maryam a gabanka, ya za a kwashe da kai? Da wannan ne muke gama ƴan uwanmu musulmi masu waƙa da ita, masu rawa a gabanta, masu duk abin da bai dace ba a gabanta, su ji tsoron Allah. Girma da kima da daraja da falalan la ilaha illallah ta fi ƙarfin a kaɗa mata ganga a rawa a gabanta. Wallahi ta fi ƙarfin haka. Annabi Musa ɗan Imrana ya ce, ya Allah, ka bani abin da zan roƙe ka in zikirinka da shi. Allah ya ce ma Annabi Musa, ya kai Musa, ka roƙe ni da la ilaha illallah, ka yi zikirina da la ilaha illallah. Annabi Musa ya ce, ya Allah, kowa yana faɗin la ilaha illallah kuma ina zikirinka da la ilaha illallah. Sai Allah ya ce ma Annabi Musa, hadisi ne ingantacce, duk wanda yake karanta kitabut tauhid na Ibn Abdul Wahhab ya san littafin, ya san hadisin. Sai ya ce da sammai gaba ɗaya da masu rayata banda zati na, da ƙasai gaba ɗaya a haɗa su a zuba su fi kifatin wahida a ma'auni ɗaya, a ɗauki la ilaha illallahu a ɗora a ma'auni ɗaya, ya ce Allah ya ce sai tarin jaye su. Sammai bakwai gaba ɗaya, ka tuna da girma da nauyin da manzo Allah ya ba da labarin kaurinta, tafe shekara 500, nisan tazarar haka, waccan haka, waccan haka, duka gaba ɗaya banda zatin Allah a ɗebo su a haɗa da ƙasa bakwai ɗin a zuba a ma'auni ɗaya, a ɗauki la ilaha illallah ita kaɗai a ɗora a ma'auni ɗaya, nauyinta zai rinjayi sammai da ƙasai banda zatin Allah. Wannan kalmar ake mawaƙa a yi rawa a gabanta? Idan sunan mahaifiyarka Maryam aka zo ana Maryam, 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 eh Maryam, eh Maryam, Maryam a gabanka, ya za a kwashe da kai? Za ka ce an wulaƙanta maka uwa ko? Yanzu mahaifiyarka ta fi kalmar shahada kima da daraja a wurinka kai? Wallahi ba ta kai ba. Da haka ‘yan uwa, mu ji tsoron Allah, mu girma wannan kalma, ba a bar waƙa ce da rawa da casu a gabanta ba. Allah ya sa mu gyara. Wannan kalma ita ce mabuɗin aljanna. Saboda fallata da ƙimarta, manzo Allah ya ce duk wanda ta zama ita ce kalmarsa ta ƙarshe a lokacin mutuwarsa zai shiga aljanna. Kai, ana shiga aljanna da ita, ita kadai, ita kadai za a shiga aljanna da ita. Amma duk sauran ayyukan da Allah ya ce a yi, in ka tattara su ka yi su gaba ɗaya, babu ita a ciki, wallahi ba za ka shiga aljanna ba.